أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul An'am. Kamar yadda muka yi bayani, za mu shiga waɗannan wasiyoyi na ƙarshen suratul An'am. Tare da cewa mun taɓa zama na musamman muka gabatar da darussa 7 zuwa 8 akan waɗannan wasiyoyi a keɓance. To insha Allah za mu dawo kansu mu ciro waɗansu saƙonni da suke cikin waɗannan wasiyoyi a taƙaice da yardan Allah. Abin da zan ja hankali mu na farko zuwa gare shi shine Allah ya shar'anta mana addini ne saboda rahama ta Allah. Wannan wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Alƙur'ani da Sunna rahama ce ga bayi baki ɗaya. Babu wani abu mafi muhimmanci a gunka kai musulmi da kai imani da Allah kamar Alƙur'ani da Sunna. Babu wani abu da muhimmancinsa ya kai a muhimmanta shi kamar addini. Addini shine jigonka duniya da lahira. Wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wani waje Allah sai ya kira shi shine rai, shine ruhi. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar yadda muka yi masauran manzanni wahayi, Allah ya ce haka kai ma muka yi maka wahayi ruhi daga wajen. Wannan wahayi Allah sai ya kira shi ruhi domin da shi kadai rayuwa take inganta. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Me rayuwa? Addini shine rayuwa. Daga lokacin da mutum ya wayi gari a cikin wannan rayuwar ba addini, ba shi da bambanci da dabbobinsa, ba shi da bambanci da macece a cikin rayuwa. Allah ya ce wannan wahayi da muka yi na Alkur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce ruhi ne, rai ne a gare ku. Ba za ku taɓa rayuwa mai inganci mai albarka ba ba tare da wannan wahayi ba. Jama'a kuna fahimta? Allah ya ce ma kunta tadrimal kitabu walal iman, baka kasance ka san menene littafi ba, menene imani ba.
Shine ma'anan da Allah ya ce wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da wata alƙibla da kake bi, sai ya shiryas da kai zuwa ga alƙiblar da zaka bi. Ma kunta tadri mal kitab. Allah ya ce baka kasance ka san menene littafi ba, walal iman, baka san menene imani ba, walakin ja'alnahu nuran. Allah ya ce sai muka sanya wannan wahayi ya zama wani haske na hadi bihi man nasha'u min ibadina, muke shiryas da wadda muka ga dama daga cikin bayinmu. Allah sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana nusar da mutane kan hanya madaidaiciya. Shine abin da Alqur'ani da sunna ya zo da shi. Jama'a muna fahimta? Ba wani abu mai tsada a rayuwarka kamar wannan wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka haka annabawan Allah, duka haka akan annabawan Allah. Kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul hakim.
قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul hakim. Allah mabuwayi mai hikima, kamar yadda yake maka wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yayi wa annabawa da manzannin da suka gabace ka. Wato duk al'ummar da Allah ya nufe su da dacewa sai ya musu wahayi. Wato wahayi arma kamar wani network ne tsakanin mahalicci da bayansa. Daga lokacin da wannan network ya katse, man sagir, sai kuma rayuwa sai ta tsaya. Shi yasa aka ce tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam zuwa ga manzon Allah, ba a lokacin abun ya katse ba sai aka fara rayuwar jahiliya. Mutum sai ya je aure matan babansa, sai ya je ya nemi kanwarsa, sai ya je ya bi akuyarsa, sai ya je ya yi kisan kai akan kwai, sai ya je ya yi kaza. Network din na dawowa sai ga al'umma ta dawo cikin rayuwa. Kar ka bari Allah ya mana wannan wahayi ka dinga katse network din da kanka. Wannan wahayi da Allah ke yi shine rayuwarmu. Ba zai yiwu kai ka iya tafiya akan hanyar ba, dole sai da mai nusar da kai, wadda kuma zai iya nusar da kai daidai shine wadda ya kirkiri rayuwarka, ya kirkiri rayuwar waɗanda kake mu'amala da su.
Allahu akbar.
Duk annabin da ya zo, duk annabin da ya zo, Allah sai mai wahayi. Ana mishi wahayin nan, to ya riƙe tabbas kenan. To shi kenan sai ya kama hannun al'ummar sai ce ku zo mu tafi. Amma kafin a yi wahayin ba inda zai iya tafiya. Ai shi yasa da Fir'auna ya goranta ma Annabi Musa wancan kisan kai da yayi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
Min al-kafirin qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
Da Fir'auna ya goranta ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce ga can wani ɗanyen aiki da ka aikata kana mai mana butulci, wancan mutum da Annabi Musa ya buge shi ya faɗi ya mutu. Kala sai ya ce mishi fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, ya ce ai wancan abin na aikata ne lokacin ba shari'a a hannuna, amma yanzu ina da alƙibla, yanzu akwai hasken da zan bulle duk inda ake buƙata a bulle. Jama'a kuna fahimta? Wallahi wannan karatu da kaga ake yi, wallahi aikinsa abun ka yi ma jagora. Daga ran da ka yanke alaka da shi, wallahi sai dai ka koma da baya, wallahi sai dai ka koma da baya. Duk al'ummar da Allah ya daga sai ya aiko manzo, yana aiko manzon sai ya sadar da manzon da wannan wahayin. Manzon na samun wannan wahayin sai ka gan shi da waɗanda suka yi imani a cikin haske. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. Yadda Allah ya yi wahayi ma annabawa da manzannin da suka gabace ka, haka kai ma Allah ya maka. Yanzu mun gane sirrin wahayi? Shine kadai network da zaka karɓa, wallahi ka yi tafiya a cikin haske. Ba wani mai bayani, ba wani mai tunani wallahi a rayuwar nan da isa ya tsara maka yadda za ka rayu, face shi mai tunanin kansa yana da wani abu da ya gallabe shi ya rasa yadda zai yi da wannan. Allah yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna.
أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيون من بعده.
Allah ya shirya da mu. Wannabiyina min ba'di.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Wa auhayna
وأوحينا إلى وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa atina Dawuda zabura. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna auhaina ilaika, mun yi wahayi gare ka, kama auhaina ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ma annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka zo bayan annabi Nuhu. Wato duk annabin da ya zo kafin ya ɗau miƙati, wallahi sai ya samu wahayi. Wa auhaina ila Ibrahim, Allah ya ce mun yi wahayi ma annabi Ibrahima, wa Isma'ila, mun yi wahayi ma annabi Isma'il, wa Ishaq, mun yi wahayi ma annabi Ishaqa, wa Yaquba, mun yi wahayi ma annabi Yaquba, wal asbaq, da annabawan da suka zo cikin jikokinsa. Wa Isa, Allah ce mun yi wahayi ma annabi Isa, wa Ayyub, mun yi wahayi ma annabi Ayyuba, wa Ayyub, mun yi wahayi ma annabi Ayyuba, wa Yunusa, mun yi wahayi ma annabi Yunus, wa Haruna wa Sulaiman, mun yi wahayi ma annabi Harun da Annabi Sulaiman, wa ataina Dawud zabura. Allah ce annabi Dawud ma mun bashi zabura. Ta nan kawai ake fita. Jama'a muna fahimta? Ta nan kawai ake fita. Ta nan kawai ake fita. Man sagir, daga lokacin da wahayin nan ya sauko, annabi na riƙe wannan wahayin sai ya kama hannun mutanensa, wallahi sai su kulle. In ba wahayi, rayuwa ta dawo jahiliya. Kar ka yadda Allah ya yi albarka ma rayuwarka da dace, ka dace da wannan littafi da wannan shari'a, kai kuma ka dinga katse network ɗin da kanka. Kar ka yadda, kar ka yadda. Za ka taɓe, rayuwar za ta lalace, rayuwar za ta ɗaiɗaice, za ka yi rayuwa da babu alƙibla. Za ka yi rayuwa da ba alƙibla. Ka riƙe addini da kyau, magana ne na Allah. Allah zai yi wata maganar da ba manufa a cikinta ne? Zai yi maganar da ba wata hikima a cikinta ne? Ba zai yiwu ba. To dukkan annabawan nan haka ne, daga lokacin da wannan wahayi ya sauko shikenan sai su riƙe wahayin, duk wanda ya yi imani sai a tafi da shi. Annabi ya ce nakan kama ƙugun mutum in riƙe shi mu tafi. Annabi ya ce wani sai ya ɓaci. Me yasa? Saboda an haska hanyar, shi in na sake shi ba zai iya tafiya ba. Jama'a mun fahimta? Wannan shine sirri. Me yasa ake ta kai kawo? A ana ta yan maulidi, ayi kaza ayi kaza. Me zai sa mu ki maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda muke tunani shine abinda zai shiryar da mu, kawai abinda ya zo ta hanyar wahayi. Mun yarda cewa wani a bayan ƙasa wallahi ba zai iya shiryar da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗora mu akan turba ba, wallahi sai da aka mai wahayi. Allah kuma ya ce ittabi ma yuha ilaika, ka bi kawai abin da aka maka wahayi. Duk annabawan nan wahayi ake musu abi, wannan kuma baya cikin wahayi. Idan ka je ka rungume shi, ai ka rungume gaibu. Me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a? Wallahi babu, wallahi billahi babu. Ka zauna ka yi lissafi duk wata rigima da sauransu duka kau da kai, ka tsaya ka kalli tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sagir shekara 63 yayi a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Shekara 63, a 63 nan bai taɓa ware rana ɗaya ya kira iyalansa Ko ‘ya'yansa ko matansa, ko ya kira almajiransa ya ce yau mu zauna mu yi murna ko mu yi taro ko mu karanta wani abu saboda tunawa da ranar haihuwa ta ba shekara 63. Aka zo aka saukar da Alƙur'ani shekara 23 ana saukar da Ƙur'ani. Alƙur'ani ba sura ɗaya ko aya ɗaya da ta ce a yi wannan abu. A cikin Alƙur'ani ba har aje kasuwa a nemo kuɗi akwai a rubuce. Har a tafi kasuwa a nemo kuɗi. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Huwa alladhi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha. Neman kuɗi ma aka ce ku je a rubuce a Qur'ani, balle bikin murnan annabi. Ba a samu wannan ba. Annabi ya bar duniya, ya bar matansa da 'ya'yansa. 'Ya'yan nan har suka ƙare, matan nan har suka ƙare, rana ɗaya ba su taɓa taruwa su ce mu tuna mai gidanmu ko mu tuna babanmu ba, mu yi wani taro ko mu yi wani biki ko mu karanta wani abu saboda tunawa da mahaifinmu, ba su taɓa yi ba. Almajiransa mafiya kusanci gare shi, Sayidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ba su taɓa taruwa suka ce mu tuna da malaminmu, manzonmu, annabinmu, mai gidanmu, a yi wani taro ko a yi wani biki ko a karanta wani abu, ba su taɓa yin wannan ba. Jikoki ya yi jikoki, akwai su Alhassan da Usaini, ba su taɓa zama su ce mu tuna da kakanmu ba, yaushe mu kanmu zai kule akan abun daidai ne ko ba daidai ba. Jama'a mun fahimta? Matsalar baya cikin wahayi, ba a shar'anta shi ba. Allah mun gode maka. Kuma kullum ni abin da nake gaya ma 'yan uwa, ku daina kallon waɗannan abubuwan a matsayin wai wani gagarumin abu. Yaƙi ya ci bidi'a a ƙasar nan, an ci bidi'a. Ka ɗauki harkar bidi'a gaba ɗaya, ka zura ido ka kalli me ya rage bayan yin maulidi. Mu ba mun san lokacin da haka kawai za a kalli limamin wani anguwa sai a ce muku ai shi kullun sallar magariba a Makka yake. Yanzu akwai wadda isa ya gaya muku wannan? Haka ne. Za a gaya muku wani limami a cikin gari a ce muku duk juma'a a Makka yake. Yanzu ya wuce. Akan ba da ki wa mutum, ki da ka sani, a ce mai ki din aljanna. Yanzu ko ɗan shaye-shaye ka ba shi ki ka ce mishi nan na shiga aljanna, ba zai yi ba, duk ya wuce. Wannan ɗin ma na ba da haushi ake yi. Jama'a kun fahimta? To amma dai kar ka ɗauki addini, kar ka ɗauki addini a matsayin abin wasa. Kar ka ɗauki addini a matsayin abin wasa. Ka tsaya ka yi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, nan ne za ka tsira, nan ne za ka rabauta duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Allah ya shar'anta addini ne domin bayi su tsira. Rahama ce. Dukkan annabawan nan haka aka shar'anta musu addini suka bi. Duk wanda ya yi imani ya yi riko da addinin ya tsira. Duk wanda kaga ya halaka to ya taɓe, ya ƙi bi ne. Jama'a mun fahimta? Saboda ka dinga girmama al'amarin addini. Kar ka shigar da wasa a cikin addini. Kar ka dinga ɗaukansa sako-sako, domin shine rayuwarka duniya da lahira. Shine rayuwarka duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 151. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka gaya ma al'ummarka, ta'alau, ku zo ku zauna, atulu ma harrama rabbukum alaikum, na karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta. Allah ya ce ku zo ku zauna ku ji abin da Ubangiji ya haramta. Wannan karamar magana ce? Ku zo ku zauna, ku zo ku saurara, ku ji abin da Ubangiji ya haramta muku. Ubangiji zai haramta maka wani abu don bai so ka more ne? Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Wannan shine abu na farko da Allah ya haramta wa bayi. Kar ka yi tarayya ma Allah. Kar ka yi tarayya ma Allah. Manufar halittarka don ka kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittar aljanu da mutane shine don su kaɗaita shi da bauta. Sama da ƙasa, abin da ke tsakanin sama da ƙasa duka ayoyi ne na Allah da suke bayyanar da kaɗaitar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Kar ka kuskura ka juyar da kowane nau'i na bauta wadda yake hakkin Allah ne ma wani Allah. Wannan wani Allah manzo ne, wannan wani Allah mala'ika ne, wannan wani Allah wani salihi ne, wannan wani Allah wani waliyi ne ko wani shehi ne. Kar ka kuskura ka juyar da wani hakkin Allah zuwa hakkin Allah zuwa ga wani Allah. Ba taɓewa da mutum zai yi a rayuwa mafi muni kamar shirka wa Allah. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ce kar ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi bayan kun san Allah shi kadai ya halicce ku. Jama'a kuna ji? Ba abin da za ka yi mafi muni ta ɓaci maka kamar shirka da Allah. Kar kuma a yaudare ka cewa bautan dodo duk wani abu in ba Allah ba, Allah kan ai ɗaya ne. Akwai wani wadda suke tarayya da Allah ne? Duk wani wadda ba Allah ba, mala'ika ne, annabi ne, manzo ne, salihi ne, kowane ne, shi dai ba Allah ba ne. Ka duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi fa nasara suka riƙe, ba fa mutumin banza ba ne, manzo ne na Allah, ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli, amma kai shi matsayin da ba nashi ba aka ce su kafirai ne. Ba fa mutumin banza suka riƙe, manzo ne na Allah, ɗaya daga cikin manyan manzanni da Allah subhanahu wata'ala yake be su da falalarsa, daga darajarsa suka yi, suka kai shi matsayin Allah. Allah sai ya ce duk wanda ya ɗauki wannan aƙidan ya zama kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la taqhuni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku kambama ni, ku ɗaga darajata kamar yadda nasara suka ɗaga darajar Annabi Isa ɗan na Maryam. Innama ana abdun, ya ce iyaka ni bawa ne na Allah, faqulu Abdullahi wa rasulu, ya ce ku dinga cewa bawan Allah, manzon Allah. Manzon Allah shi Allah ne? Yace la taquruni, kar ku daga darajata ku kururuta al'amarina, kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suka ma Annabi Isa ɗan na Maryam. Wayansu su ce Allah ne, waɗansu ce ɗan Allah ne, tsarki ya tabbata ga Allah. In masifa ta taso a ce Jesus. Abinda za a kira Allah sai a kira shi, ba fa mutumin banza suka kira ba, manzon Allah suka kira, cikin mafiya darajar manzanni suka kira. Allah ya ce o'o, ba hakkinsa ba ne, ba huruminsa ba ne. Fatarka kar ka juyar da ita ma wani Allah. Tawakkalinka kar ka juyar da shi ma wani Allah. Tsoronka Allah shi ne abin tsoro. Duk abin da yake hakkin Allah ne, ka keɓanci Allah da hakkinsa, ka zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya tsare shirka ma Allah, Allah ba zai mishi azaba ba. Ka tsare, kar ka yadda ka je kabarin wani kana roƙon wani abu. Wanda yake kwance a kabarin yana da buƙatar addu'arka. Shirka wa Allah Yana da waɗansu matsaloli guda biyar wadda kallon su kawai ka kalle su a haka ya ishi gargaɗi ga rayuwarka. Idan mutum ya yi shirka ma Allah, shi shirka ma Allah shi ne ƙarshe wajen laifi wa Allah. Yawwa, abu kaza Allah bai so, abu kaza Allah bai so, abu kaza Allah bai so. Mafi girman abin da Allah bai so, mafi girman laifi da za ka yi ma wadda ya halicce ka shine ka mai tarayya. Wannan shine mafi, ba wani abu da za ka yi na laifi ma Ubangijinka a bayan shirka a ce ya kai shirka ko ya wuce shirka. Shine ƙarshe. Kawai a ce ba mahaifinka ba, ba mahaifiyarka ba, ba mai gidanka ba, abinda bayi so, ba abinda mahaifiyarka ba ta so ba, ba abinda mahaifinka bayi so ba, abinda Allah bayi so, ka ƙure maneji ka je na ƙarshe. Yawwa, ka ƙure maneji, ka ƙure maneji ka je na ƙarshe. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ce shirka zalunci ne babba. Ba zaluncin da za ka yi a ce azzalimi kamar yau a ce hakkin Allah kake ba ma wani. Duk wanda kaga ya je gun boka ya ɗauki hakki ne na Allah ya kai wajen wannan mutum. Jama'a mun fahimta? Abdullahi dan Mas'ud ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu dhanbi a'zam, a wata riwaya ayyu dhanbi inda Allahi akbar, duk laifuffuka wani laifi ne mafi girma a wajen Allah? Kala sai Annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi kaɗai ya halicce ka. Wani laifi ne overall gaba ɗaya a wajen Allah? Ya ce sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi kaɗai ya halicce ka. Magana ne wani suna yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masha Allahu wa shi'ita, ya ce kai da Allah kun ga dama. Annabi ya ce mishi a ja'altani lillahi niddan, ni ne za ka sanya ni kishiya ma Allah? Kul masha Allahu wahda, ka ce Allah shi kaɗai ya ga dama. Ai wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ana wuce gona da iri, Annabi sai yayi kwaba. To ka sani shirka wa Allah, tarayya ma Allah shine mafi girman laifi da za ka yi tsakaninka da mahaliccinka. Abu na biyu, shi shirka idan mutum ya aikata Allah bai yafewa. Yawwa, mutum ya yi shirka ya mutu akan shirka, Allah bai yafewa. Ba za ka gane girman wannan maganan ba har sai ka san waye Allah. Tausayinsa da jin kansa da rahamarsa. Yau a mishi laifi fir ya ce ba zai yafe ba, ka san ai an yi laifi. Yawwa, an yi laifi. Fir ya ce ba zai yafe ba. Duk wanda ya mai tarayya ya mutu yana wannan aikin, Allah ya ce ba zai yafe ba. Ko mahaifinka ne ka mai laifi ya ce ba zai yafe ba, ai ka yi laifi. Balle Allah, wadda duk ƙaunarka da iyayenka suke yafi su ƙaunarka. Ka kalli girman abun da kai, Allah ya ce shi ba zai yafe ba. Ko abokinka ne da kuke tare ka mai laifi ya ce ba zai yafe ba, ai babbar magana ce. Balle ka yi laifi wa Allah, ko haɗu da Allah, Allah ya ce ba zan yafe ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafartawa idan aka yi shirka da shi. A suratul Furqan da ya jero shirka da Allah, kisan kai, zina, sai ya ce to duk wanda ya tuba ya kama hanya ta ƙwarai, Allah zai karɓi tubansa. Kaga a rayuwa kenan, ko bokanci mutum yayi ya tuba ya koma zuwa ga Allah, Allah zai yafe. Amma in ya mutu akan wannan laifin, Allah ya ce ba zai yafe ba. La yaghfiru an yushraka bihi, bayi gafartawa idan aka mai tarayya. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma na gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama.
Kawai ka kalli wani laifi, a ce ma wannan laifin ma Allah ka yi wa ba ma wani ba. Allah ya ce ba zai yafe maka ba, kana bawansa. Ai laifin laifi ne. Ka dinga kallon girman shirka ta irin wannan. Kar ka yadda akan wani abin duniya wai ka je ka shiga wata ƙungiyar cults ko wani abu. Aje ana bautan shedanu, aje ana bautan aljanu, aje ana harkan tsafe-tsafe. Wani akan jarrabawa yakan je ya shiga irin waɗannan ƙungiyoyin tsafe-tsafe. Abinda in ka mutu akai Allah bai zai yafe maka ba. Ita rayuwa Allah ya tsara ta, kuma Allah ke gudanar da ita. Yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi. Allah shi ke tsara komai ya aiwatar da shi, bai shawara da kowa. Rayuwarka Allah shi ke kulawa da ita ya gudanar da ita ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Jama'a mun fahimta? Abu na uku, idan mutum ya yi shirka wa Allah, automatic yake bata duk aikin alkhairin da ya yi. Yawwa. Idan da mutum zai yi sata, sai kuma ya je ya aikata wani aikin alkhairi, littattafan guda biyu ne, za a rubuta satansa a nan, a rubuta alkhairinsa a nan. Kuna fahimta? Duk katobaran da mutum ya yi za a rubuta a littafinsa na sharri. In ya yi aikin alkhairi a rubuta mishi. Daga inda mutum ya yi shirka, ko aikin hajji ya taɓa ya lalace. Yanzu akwai fitina a duniya irin shirka? Idan ana karantar da mutane tauhidi, ba abu da za a baka a karatu mafi tsada kamar tauhidi. Duk rigimar da za ka lakato tana da sauƙi akan shirka. Duk rigimar da za ka lakato, daga inda mutum ya yi shirka da Allah, sallar da ya yi jiya babu ita. Jama'a kuna fahimta? Kaga shi'umcinta ba irin na sauran laifuffuka ba ne. Duk laifin da mutum zai, in yayi zinansa a rubuta mai zinansa a littafinsa. Inda zai fita sallan asubahi za a rubuta mai ladan sallan asubahi. In mutum yayi shirka, aikin gaba ɗaya yake lalacewa. Ka dubi shekarun da mutum yayi yana azumi, ka dubi shekarun da mutum yayi yana sallah, ka dubi shekarun da mutum yayi yana sadakoki, ka dubi shekarun da mutum yayi yana wa'annan ayyukan alkhairi, yana shirka, aiki ya lalace. Yanzu wanda ya zo yake kiran mutane kar su yi shirka, abokin faɗansu ne? Allah ya ce, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Alim, hakimun alim, na'am.
إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Alqur'ani.
وكذلك نجزي المحسنين.
Duk inda ka taka sai a ɗauko maka wanda ya gabace ka.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min abaihim wa dhurriyyatihim
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Walau ashraku lahabita anhum ma Allah ya ce, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Allah ce duk waɗancan hujjoji ne da muka ba mu Annabi Ibrahim akan mutanensa, ya tabbatar musu da Allah ɗaya ne, ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Narfa'u darajatin man nasha. Allah ya ce muna daga darajojin waɗanda muka ga dama. Inna rabbaka hakimun alim. Lalle Ubangijinka mai hikima ne, mai ilimi ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce mun ba mu Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa. Allah ya ce kuma mun ba shi jika Annabi Yaquba. Kullan hadaina. Allah ya ce duka mun shiryar mishi da su. Wa Nuhan hadaina min qablu. Allah ya ce mun shiryar da Annabi Nuhu kuma kafin su. Wa min dhurriyyatihi, daga cikin zurriyar Annabi Nuhu, wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullam min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna 'alal alamin. Allah sai ce wa min abaihim, daga cikin wayansu ɓangare na iyayensu, wa durriyatihim, da zurriyarsu, wa ikwanihim, da ƴan uwansu, wacce ta bainakum, mun zaɓi wasunsu, wa hadainakum ila siratin mustaqim, mun dora su akan hanya madaidaiciya. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Allah ce wannan shari'a ce ta Allah da yake shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Sai ce walau ashraku, duk tarin manzannin nan inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu. Allah ce da duk aikin da suka yi da ya ɓaci. Manzo fa, ba Ustaz ba, manzo tun daga kan Annabi Ibrahim, tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa waɗannan annabawa da Allah ya kirgo, ya ce inda za su yi shirka, ka duba aiki irin na annabawa da manzannin Allah, Allah ya ce inda za su yi shirka wallahi da duk aikinsu ya ɓaci. Haka Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi ma waɗanda suka zo kafin ka. Ba shi ba ne yanzu duk ayoyin da muka karanta din. La in asharakta, Allah ce in har kai shirka, la yahbatanna amaluka, Allah ce duk aikin da kai zai baci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne mafi tsoron Allahnku da bin Allahnku. Allah ya ce inda zai yi shirka da duk aikin da ya yi da ya ɓaci. Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka, amma dai a gaya maka in har manzon Allah maganan za ta shafe shi, ashe kai farar hula ta fi sauƙi a kanka. Haka ne. Duka waɗannan manzanni ka ji tokace da Allah ya ce in mutum ya yi shirka aiki ya lalace, wala takunanna min alkasirin, kuma zaka kasance a cikin wadda suka yi asara duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Shirka kenan, shine babban yi kuma Allah ba zai yafe ba matuƙar an mutu ana yin wannan aikin. Allah ce ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Wuta har abada. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta ma wanda ya mutu akan shirka shiga aljanna. Ba zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Abu na uku shine bacin aiki. Idan Allah ya nufi mutum da tuba da dawowa kan turba, to kuma sai a dawo mishi da ayyukansa da suka ɓaci tare da shirkarsa. Amma in ya mutu a kai to ya tafi ba komai. Abu na huɗu shine kuma ko kayi shirkan ba biyan buƙata. Ga mari ga tsinka jaka. Duk wani abu, duk wani abu wallahi banda Allah malam, sai dai ka bata lokacinka. Sai dai ka bata lokacinka. Ayoyi ne ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani, ko ina Allah sai ya toge. Ba wani wadda yake da iko, da yake da iko akan rayuwar sama balle rayuwarka. Jama'a mun fahimta? Ai kullum ina baku misali. Yau zaka ga an zo an sanya gasan karatun Alkur'ani na jiha.
Sai ka samu wadda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku, na ɗayan sai ka samu mahaifinsa keke NAPEP ke tukawa a gari. Inda akwai wani sirri, akwai wadda zai fi 'ya'yan malamai ci? Babu. Falala ce ta Allah, yana ba da ita inda yake so. Kai kuma da ka haddace Qur'anin, ka je ka duba cikin ku, ɗakin mahaifiyar ku ko nawa ne, akwai wadda ko izu ɗaya bai da shi. Ashe zaɓi ne na Allah. Allah shi ke tsara yadda yake so. Ka samu yaro ubansa prop ne, ya ci boko ya ƙoshi, shi kuma ya ƙi bokon sai shaye-shaye. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Daga wannan jami'an a kore shi, ya mai da shi waccan jami'an, daga waccan ya kore shi. Inda prop na da wani dabara da haka zai faru? Ba zai yiwu ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ta razana ka kawai ake da wani wanda ba Allah ba. Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya. Allah ce misalin waɗanda suka riki waɗansu waliyai majibanta masu taimakonsu koma bayan Allah. In kun ji an ce koma bayan Allah, kowa ya shiga. Shi wanin Allah ne? A'a, to ya shiga lissafi. Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin wadda suka riki waɗansu masu taimakonsu koma bayan Allah, wadda aka riƙe manzo ne, wadda aka riƙe mala'ika ne, wadda aka riƙe malami ne, wadda aka riƙe wane ne, Allah ne shi? A'a, to kawai shi ma Allah ya ce ba dai iya ba. Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti takadat baita. Allah ya ce misalin wadda ka riƙen kamar gizo-gizo ne ya saka gida. Allah sai ce wa inna adhafal buyuti ko? Eh? Wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut. Allah ce mafi raunin gidaje gidan gizo-gizo. Shi gizo-gizo gidansa bai hana a ga cikin gidan daga waje, bai hana iska ya shiga cikin gidan, bai hana ƙura ya shiga gidan, in ruwa ya zo gidan bai hana ruwa ya shiga cikin gidan. Allah ya ce wannan gidan akwai rufin asiri. Allah ce to duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, Allah ce kamar gidan gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Allah ce da mutane za su gane. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allahu akbar.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wallazina tad'una min dunillahi wallazina tad'una min dunihi. Allah ya ce misalin waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. Allah sai ce waɗanda ake kiran, waɗanda ake roƙon, ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar koda wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino a cikin dabino. Jama'a kun fahimta? In ka ɓare dabino ƙwallon, ai zaka akwai wata 'yar rigar leda wadda zaka ci dabino ma sai ka cire shi kayar. Allah ya ce ba dabinon ba, kowannen rigar dabinon, Allah ce duk wanda ka gan shi a duniya ba wanda ya mallake ta. In ta da uhun, in kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati, ranan alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, da su kafirce mashirka da tarayyan da kuka yi da su wa Allah. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu kabir, ba mai baka labari sai masanin abu. Allah ce to ni na baka labari, ba za su iya ba, za su iya? Za su iya? Ba za su iya ba. A wani ko ya ce lahu da'awatul haqqi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allahu akbar. Wa ma huwa bibalighi, wa ma huwa bibalighi. Lahu da'awatul haqqi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Kira na tauhidi na gaskiya, Allah ce na Allah ne shi kadai. Ka roƙa a biya buƙata, Allah ya ce nawa ne ni kadai. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke roƙon waɗansu, suke bautan waɗansu koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba da su iya amsa musu su biya musu buƙata ba, duk kankantar abu, duk kankantar buƙata. Illa ka basidi kafaihi ila alma'i. In kuma kana ganin za a biya musu buƙata, Allah ce misalin shine kamar misalin wanda ya shimfiɗa hannunsa, ya miƙa hannunsa ila alma'i zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, yana kiran ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Wa ma huwa bibalighihi, Allah ce ruwa ba zai iso bakinsa ba. Zai zo? Mutum ne ya je bakin rafi ko rijiya sai yana kiran ruwa ya zo ya shiga bakinsa. Allah ce duk wanda kaga yana roƙon wani Allah, misalin kenan in ji Allah. Akwai ran da ruwa zai shiga bakinsa? Wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Allah ce ai roƙon kafirai, domin roƙon wani Allah kafirci. Allah ce a shirme da shiririta ne, a cikin taɓewa wannan roƙon yake. To haka yake cikin a cikin Alƙur'ani. Duk inda ka ji an ce min dunillahi, kowa ya shiga. Abin in dai ba Allah ba ne ya shiga. Da Allah ya ce wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi, ana razana ka da wani wanda ba Allah ba. Wannan min dunihi din ko menene? Ko menene? Ko menene? Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Eh, muna buga misali na wanda yake roƙo kan abin da yake hakki ne na Allah a wajen wani Allah. Idza sa'alta wa idza sta'anta fasta'in billah. Kamar mutum ne ya shiga cikin hali na rashi, yunwa da kishi ya addabe shi, sai ya hangi wani gida, sai ya nufi gidan. Ashe su ma masu gidan abin da ya shafe shi ya shafe su, ba abinci, rayuwa ta kuntata. Suka gafa in suka ci gaba da zama a cikin gidan nan akwai matsala, su ma sai suka fita, suka kula gidansu, sai suka tafi nema. Shi kuma da ya ga gida sai ya zo yana ta sallama yana kwankwasa. Sai wani makwabcinsu sai ya hange shi, sai ya zo ya ce mishi, malam, gidan nan ba kowa, in da ka shekara 1000 kana kwankwasa gidan ba mai budewa, don mai ba su nan, in suna nan ma ba abinci, domin su ma abincin ne ya fidda su. Yanzu wannan da ya zo ya mishi wannan bayanin ya taimake shi ko bai taimake shi? Ya taimake shi. Duk lokacin da kaga wani ya riƙe wani koma bayan Allah, ya riƙe abin da buƙata ba za ta biya ba. Ya riƙe abin da buƙata ba za ta biya ba. Malam, Allah nan shine Allah. Allah nan kuma guda ɗaya ne. Banda shi ba Allah. Banda shi ba Allah. Banda shi ba wani Allah. Shi yasa duk wani malami isasshe da ya kai a ce malami ne an yi shi a baya ya mutu. Yanzu akwai abin da baya yiwuwa? Saboda shi ba Allah ba ne. Saboda ba Allah ba ne. Allah ne kadai alhayyul qayyum. Turkashi. Huwal awwalu wal akhiru.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Allah kenan. Idan tarihin mutum aka ce ga lokacin da aka haife shi, aka fita sabgarsa. Ba Allah ba ne. Wal akiru kuma ya mutu ko zai yiwu ya mutu, a ina ba alhayyul qayyum ba ne. Jama'a mun fahimta? Abu na biyar shine idan mutum ya yi shirka wa Allah, duk wata alaƙa tsakanin shi da Allah ta katse. Babu musifa da ɗan adam zai samu kansa ba network, Duk wata masifa da ɗan adam zai shiga a duniya, ba masifar da ta kai Allah ya yanke alaƙa da mutum.
Allahu akbar.
Ba wata ukuba da za a maka a duniya mafi muni kamar a ce Allah ya fita harkarka. Babu. Daga inda mutum ya fada cikin shirka, to duk wata alaƙa da take tsakaninsa da Allah ta yanke.
Allahu akbar.
Gangan jikinsa bayi da hutu, ruhinsa bayi da hutu. Duk abin da kuka ga yake yi a rayuwa, duk kyakkyawan zaton da kuke yi yana jin daɗin rayuwa ko yana rayuwa mai daɗi, babu ita.
Allahu akbar.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijire ma alqur'ani, duk wanda ya bijire ma wahayi, duk wanda ya bijire ma alqur'ani da sunna, fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce yana cikin wata rayuwa mai kunci a duniya, yana cikin rayuwa mai kunci a kabarinsa, zai gamu da rayuwa mai kunci a ranar haduwansa da Allah.
Allahu akbar.
Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ce za mu ta da shi makaho a ranar alkiyama. Kunci duk wanda ya bijire wa Allah. Shi yasa ka lura tun fa a jahiliya dubban shekaru a baya, duk inda ka samu kafirai to ba su isa su yi rayuwa ba sai da giya.
Na'am.
Haka ne, duk inda kafirai suke ba dama su rabu da giya. Wannan tun jahiliya. Rayuwar ba za ta yiwu ba sai da giya, saboda azabar da rayuwar za ta yi. Ai shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka anil kamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Allah ce suna tambayan ka game da giya. Allah ce ka gaya musu bayani akan giya, sharri ce babba. Qul fihima ismun kabirun, giya da caca akwai babban sabon Allah da laifi da rikici a cikinta. Wa manafi'u linnas, akwai kuma amfanuwa da mutane suke in sun sha. To shine dan wannan tambelan, in ya sha sai ya ji abubuwa sun warware. To idan ta sake sai su dawo sai ya sake sha. To in dai ba ɗanɗanon imani dole sai da giya. In ba ɗanɗanon imani, idan mutum ya samu ɗanɗanon imani, annabi ce zaka ta'amal iman, ya ɗanɗani ɗanɗano na imani. Man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Idan alaƙarka da addini yayi kyau, alaƙarka da alƙur'ani yayi kyau, sanin addininka yayi kyau, yadda ake karatun nan ana bayani, in kana ganewa kana ji, ko ɗan sigari ne bai sha'awan sigari ba, saboda abin da ruhinsa yake karɓa na jin daɗi, kwanciyan hankali da ran yake samu. To in babu wannan, to dole a nemi abin da za a yi manajin rayuwar da shi. Shi yasa komai a duniya kafirai za su iya haramta shi, amma ban da giya. Ba su isa su haramta giya ba. Wannan kuma tun a jahiliya haka ne. Shi yasa daga lokacin da mutum ya shiga musuluncin tsundum, sai a kafa dokan giyan, sai kuma ya watsar da giyan. Kuma in kaga mutum ɗan shaye-shaye ne, dole ka samu kuma na wasa da addini da sallah. Abubuwa ne guda biyu da Allah ya magana akan giya da caca. Ɗaya daga cikin illansu ya ce suna hana tsaye da sallah da ambaton Allah. To daga inda ai maganin su kenan, kishiyoyi ne. Shaye-shaye ba ambaton Allah. Ko ɗan shaye-shaye ne angonku, kana fara ganin ya fara shiga masallaci yana sallah, za ka fara ganin ya fara canzawa. Ko ɗan shaye-shaye ne, in dai kaga ya fara sallah, to insha Allah ko a fiska ka kalle shi zaka ya ɗan fara haske, zaka fara ganin ya ɗan fara canzawa. To in dai zai yi shaye-shaye ba da ma ya sallah. In zai yi sallah to kuma za ta kori shaye-shaye. Shi yasa dama duk wannan abun ka ce a yi ta taya ka addu'a da kyau, a taya ka addu'a, amma in kana so ka riƙe addini da kyau, wannan abun sha'awar sama ba za ka yi. Domin yanzu ka rungumi abin da ya fi shi daɗi, ya fi kwantar da hankali da natsuwa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa duk abin da zaka ga an haramta a dokokin ƙasashen arna, ba isa a haramta giya ba. Saboda shi arne tun da babu daɗi na wahayi tattare da shi, to dole zafin kansa sai ya haɗa da giya. Jama'a mun fahimta?
Ko sigari kaga wannan mutum na shan sigari, sigari ai dan sauƙi sauƙi yake so, yana ganin in ya dan sha din abubuwa da su dan lafa. In kaga mutum yana shan wiwi haka ne, yana so ne in ya sha abubuwa su dan lafa. Allah ce bi zikrillahi tatma'innul qulub.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce wajen kyautata alaka da Allah, ambaton Allah, karanta alqur'ani, sauraron alqur'ani, tadabburi cikin alqur'ani, Allah ce da shi zuciya suke natsuwa. Amma yanzu shiga babban mota yana sa natsuwa? Babu. Yana cikin motar yana haɗa waɗansu wayoyin da za a wuce wani gari ma bai san an wuce. Kai ne kake ganin kamar a kwanciyar hankali yake. Allah ya ce to in dai ana buƙata zuciya ta karɓa, duk sahabbai da kake ji ake cewa ayi kwana kaza ba ayi abinci a gidansu ba, kuma kana jin labarin sun, kana jin hankalin su a kwance, saboda wannan abun yana lafar da wannan zafin abin da ake ci.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace. Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, shine abu na farko, kar ku yi tarayya ma Allah. Mun ji a taƙaice sako da shirka take ɗauke da shi, muninta da illarta. To insha Allah sati na gaba za mu shiga gaba na biyu, shine wa bil walidaini ihsana, kyautata ma iyaye da kuma kula da iyaye. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka.
Amin. Amin.